Kwantawa ta yi tana kukan farin ciki, tabbas ta gamsu Mahir masoyinta ne na gaskiya. Ina 'yar tawa take in ganta, ko ta yi bacci ne? Cewan sarki bayan an gama ɗaurin aure. Ya Auwal ne ya shigo ɗakin Mahara ya ɗauko ta kamar jinjira. Ya kawo ta gaban sarki ya ajiye ta, sai kuka take. Allah sarki mai martaba bai san lokacin da shi ma hawaye ke biyowa idon shi ba tsabar tausayinta. Hannu ya sa ya ɗago kanta ya ce a tausashe, ki daina kuka 'yata. Ciwo jarabawa ce da Allah ke yi wa bayinsa wanda yake so da rahama. Ki kwantar da hankalinki, Allah zai share miki kukanki. Mijinki ba wai dan ɗana ne da na haife shi ba, amma na san ba zai bani kunya ba. Za ku zauna lafiya. Allah ya baki lafiya, Allah ya albarkaci aurenku, Allah ya muku albarka. Cewar sarki cikin tausayawa. Ya jima yana masa nasiha kamun su baro gidan zuwa gida, inda kowa ke mamakin ganinsa ba rawani. Daren wannan ranar daga Mahara har Mahir ba wanda ya rintsa tsabar farin ciki. Ko da gari ya waye ranar ba aiki, Mahir training yayi a cikin gidansa. Bayan ya gama ya je ya yi wanka ya kintsa, ficewa ya yi zuwa gidan su Mahara. Da sallamarsa ya shiga, ya samu mama ta gama mata wanka tana zaune a kan gado tana jiran mama ta zo ta wanke mata ƙurajen gabanta da kullum sai mama ta mata dressing ɗinsu. Kansa tsaye ya shiga ɗakin ya samu mama na goge ruwan wankan da ya ɗan zuba a ƙasa. Duƙa ya har ƙasa ya gaishe ta cike da girmamawa. Mahir, kai ne tafe da safe? Ya mutan gidan? Mama ta amsa masa gaisuwa. Lafiya lau mama, ya faɗi yana kallon Mahara wacce tun shigowar shi take kallon sa. Fita mama ta yi a ɗakin ta sauke musu labulai da ta ɗaga don ɗakin ya sha iska. Kusa da Mahara ya je ya zauna, jikinsa na gugan juna. Ya hura mata idon da take kallon shi ya ce, kallon na nawa ne madam? Ya faɗi yana ɗan ture ta da kafaɗar shi. Murmushi ta yi ta sunkuyar da kanta ƙasa bata ce komi ba. Leƙa idon ta yayi ya ce, shi ne kika yi wanka baki bari na zo ne miki ba? Ya faɗi yana kamo hannunta a karo na farko. Mama ce ta yi min, yanzu ma dressing ɗin ciwo za ta yi min sai ta sa min kaya, ta faɗi tana kau da kai alamun kunya. Ƙara matsa kusa da ita yayi har tana jin saukan numfashin shi a kan fuskar ta, ya ce cikin wata murya ta musamman, bayan wannan hanjin da ke waje akwai wani ciwo ne kuma wanda ake wa dressing a jikinki? Ya tambaya yana kallon ta. Gaɗa mishi kai ta yi, hawaye na biyo idonta. Kin ga, kar ki kuka, ba na son kukanki. Nuna min in gani a ina ciwon yake, ya faɗi yana nazarin jikinta. Nauyin shi take ji amma ba ta da zaɓi tunda mijinta ne yanzu, ta ce a sanyaye. Ƙuraje ne a gabana suka fito min da yawa shine suka caɓe, ta faɗi tana rintsa ido. Shiru yayi yana ɗan nazari. Kamin ya nisa ya ce, da me mama take miki dressing ɗin gurin? Ruwan ɗumi da gishiri take sawa ta wanke. In ta gama sai ta shafa min man kaɗe, ta faɗi a hankali. Miƙewa ya ce, bari in sa miki kaya mu je asibiti in duba ki da kyau. Yana gama faɗin haka ya ɗauki kayan da ya gani a gefen gado ya saka mata. Jallabiya ce, sai ta sauke rigar sannan ta zame ɗaurin ƙirjin da ke jikinta. Hijab ya saka mata sannan da ya sa hannu ya ɗauke ta cak a hannun shi suka fice daga ɗakin. A tsakar gida ya samu mama da malam. Za mu je asibiti, zan ɗan gwada ta in san abin da ya dace a yi mata, ya faɗi cikin girmamawa. Sai kun dawo Mahir, mun gode, Allah ya saka da alheri, cewar mama tana murmushi. Yayin da malam ya kasa magana ya bi su da ido har suka fice daga gidan. Bayan motan shi ya je kwantar da ita yadda za ta ji daɗi, sannan shi ma ya shiga ya ja suka bar gurin. Kina fa ganganci da rayuwar Mahara. Ta ya ba mu san takamaiman daga inda yake ba za mu bari ya fita da ita ko da ya aure ta, cewar malam bayan fitar su Mahir ɗin yana kallon mama. Murmushi ta ce, ƙarewar sani kai ne ma ka riƙe shi. Amma matsalar da ya jefa mu a ciki har yau ba mu fita ba. Don haka sai addu'a, tunda dai sanayyar mu bata ƙare mu da komi ba sai masifa. To wannan ba abin da zai faru sai alheri, ta faɗi hankalinta kwance. Malam shiru ya bai ce komi ba don ta fi shi gaskiya. A can asibiti kuwa yana zuwa nan ma ɗaukar ta ya cak ya kai ta ofis ɗin shi inda ya kwantar da ita akan gadon duba marasa lafiya.
Kayan aikin shi ya matso da su kusa, sannan ya sa safar hannu ya dube ta cike da kulawa ya ce, "Zan yi examining ne na gurin. In yi?" Ya tambaya yana kallon ta. Gaɗa mishi kai ta yi, ta ja hijabinta ta kulle fuskarta don ba za ta iya kallon shi ba. Rigar ta ya janye, sannan ya ware ƙafarta. Ya Allah, sai da ya rintsa idon shi saboda abin da ya gani. Ƙuraje ne caɓa-caɓa, gashi duk sun dunƙule a jiki, sai ruwa suke, ba kyan gani, abin gwanin tausayi. Miƙewa ya haɗo allura ya zo ya fara yi mata a gaban nata da za su kashe zafin gurin, saboda dole sai ya aske gashin sannan ya wanke gurin da kyau. Reza ya ɗauko sabuwa ya fara askewa, ko motsi ba ta yi ba har ya gama. Gurin in ban da jini ba abin da yake. Kayan dressing ɗin ya ɗauko ya fara yi mata har ya kammala, sannan ya kwashe duk abin da ya yi amfani da su ya gyara, don yana kishin wani ya gyara masa. Sample ya ɗauka ya tura lab, inda aka yi ta gwaje-gwaje har dai aka samu ainihin abin da ke damunta. Chronic infection ne dai. Magunguna ya siyo mata masu ƙarfi da ya san za su magance haka, sannan ya ɗauko ta suka dawo gida. Ya ɗauke ta ya kai ta ɗakin ta ya kwantar da ita, sai rintsa ido take don a yanzu take jin zafin gurin.
Sun samu an gama abinci, da kanshi ya dinga bata a baki, da ƙyar take amsa har ta ƙoshi. Ya bata magunguna ta sha.
Bacci ne ya ɗauke ta, sannan ya gyara mata kwanciya. Lura ya yi da ledar kashin ta cika, da kanshi ya cire ya sa wiper ya goge bakin hanjin, sannan ya manna mata ledan. Ya fita tsakar gida da ita a hannun shi ya ajiye a gefen ƙofa. Ya ce wa mama da ke zaune a gurin, "Ga wannan a zubar, na canza mata wani," ya faɗi cikin girmamawa. Ya Auwal ne ya ɗebo ruwa a buta da omo ya ce, "Zo ga ruwa ka wanke hannunka, sannu da ƙoƙari." Ƙarasawa ya gurin ya sa masa ruwa ya wanke hannun, sannan ya musu sallama ya tafi. Bai jima ba ya dawo da masu aikin sola, aka sa gidan sola mai ƙarfi. Ya siyo kayan kallo da fankoki saboda Mahara na buƙatar iska. "Mahir, baka gajiya da ɗawainiya, mun gode, Allah ya saka da alkhairi," cewar malam. Murmushi ya dukar da kai ya ce cikin girmamawa, "Baba, tana buƙatar iska ne shi yasa, kuma ciwon a daina rufewa, da kaina zan dinga kulawa da gurin saboda gudun yaɗa wani ciwo a kai," ya faɗi a kunyace don maganar tasa mai girma ne, amma dole ta sa ya faɗi. "Insha Allahu za a kiyaye Mahir, Allah ya ma albarka." "Amin baba." Tun daga wannan lokacin Mahir ke kulawa da Mahara. Ko kaɗan bai barin wani ya taɓa ta, kuma alhamdulillahi tana samun sauƙi. Mai martaba miliyan 500 ya tura Mahir, ya ce ya kula da Mahara kuma ya yi hidima bikinsa da Nadiya, wanda Mahir ɗin da ƙyar ya amsa don a ganin shi yana da su. Godiya ya yi masa mai tarin yawa don bai san ma da wani baki zai yi godiya ba. Satin da za a fara hidimar bikin shi da Nadiya ne ya zo gidan su Mahara da Magrib. Bayan ya gama gaisa da su, malam ya shigo gurinta. Murmushi ne ya bayyana akan fuskarta, tana yunƙura ta miƙe zaune. Zama ya yi kusa da ita ya kamo hannunta ya riƙe yana wasa da shi. Duban ta ya bayan sun gaisa ya ce, "Khadija, kamin dawowarki cikin rayuwata akwai wata 'yar uwata da zan aura, Nadiya. A lokacin saura wata 3 bikinmu, to sai Allah ya damun da ke na fara auren ki. Dan yanzu haka ita Nadiyan bata san na aure ki ba. To wannan satin ne bikinmu. Ina so in baki haƙuri. Ba ni da wata manufa ta munafunci a game da haka. Ki fahimce ni," ya faɗi yana kallon ta. Kishi halitta ce, ta ji ba daɗi amma bata nuna ba. Murmushi ta ce, "Ya Mahir, ai ita na yi wa shigar sauri, ita za ka ba haƙuri, kuma ban zarge ka ba. Allah ya ba mu zaman lafiya," ta faɗi tana ɓoye siraran hawayen da ke biyowa idonta. Hannu ya sa ya rungumo ta jikin shi yana jin ɗaci a zuciyar shi na sa ta kukan da ya yi. "Ki yi haƙuri Khadija, don Allah, ban san zan haɗu da ke ba a karo na biyu da ban amsa batun auren ba." Kukan da take riƙewa ne ya kubce. Aiko ta yi lamo a ƙirjin shi tana masa kuka, rasa yadda zai yi. Baya son kukanta, taɓa masa rai yake da zuciya. Ƙasa yayi da kanshi kawai ya lalubi bakinta ya manne bakin su guri guda don ya yi maganin kukan. Aiko shiru ta yi don har ta gama zama da Madam bai taɓa mata kiss ba, shi ko romance baya mata, sai dai ta buɗe ya shiga. Shi sa wannan ɗin ya zo mata da sabon darasi. Shi ma Mahir karon shi na farko kenan da ya taɓa shan bakin wata. Limshe ido yana jin leɓɓan tamkar sweet mai daɗin sha. Sai da ya ga anxiety ɗinsa na yin high ya ƙyale ta. Ya zame ya kwanta a kusa da ita yana numfashi da sauri da sauri.
Shiru suka yi su duka, kowa da abin da ke damunsa, karo na farko da ya ji ɗaci game da ciwon matar tashi. Ya Mahir, an kira sallah, cewan Mahara a sanyaye lokacin da ta jiyo su Malam na alola. Kallon ta da lumshasshun idanuwan shi yana nuna mata dick ɗin shi da ta ɗan turo ta wandon kamar za ta fasa. A haka zan fita waje su Malam su gani? Ai dole in jira ta koma tukunna, ya faɗi yana murmushi. Ƙasa ta yi da kanta bata ce komi ba don ya bata kunya. Aiko ya jima a kwance kan ya samu ta rusuna. Ya fita bayin waje ya kama ruwa, sannan ya yi alola ya je sallah ya dawo gida. Zama ya yi gurin su Malam a tsakar gida. Mahara ma ɗan takuwa ta yi a hankali ta zo ta zauna don ta gaji da zaman ciki. Mahir ya riƙo hannunta ya yi, ya mance a gaban su yake, haka ya fara magana.